Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bariki Auren Soja. Kashi na 27 na marubuciya Fina Mama Ammar, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Zama ta ta fuskanci ta da kyau. Dama na so sai ya tafi in sa a kai ni gidan naku mu yi magana akan babana. Fatima, na san kin san komai da ke faruwa. Yanzu kin fi ni kusanci da babana, ke ce matar shi. Duk yanda zaki yi a matsayin ki na matar shi, ki taimaka mai. Allah kuma ya raba shi da sharrin matan banza. Tun farko sakacin shi ne da ya saki jiki da yarinya mara tarbiyya ta sanadin fadawar shi harka da matan banza. Na gode wa Allah ma da baya wasa da sallah, baya shaye-shaye. Da illar za ta yi mai yawa ba kaɗan ba ce. Dan malamin da ke bashi taimako ya faɗa min an yi ta jefan shi da sihiri kala-kala dan dai yayi riko da ibada ne abin bai yi wani tasiri a jikin shi ba. Amma wannan sheɗaniyar yarinyar, ina kai kukana a wurin Ubangiji. Allah zai mana maganin ta a cikin ruwan sanyi. Ki yi haƙuri, haka Allah ya tsara rayuwar shi tun farko. Sai dai mu taya shi da addu'a. Shiru kawai ta yi domin tana jin matuƙar ɓacin rai duk lokacin da ta tuna da rayuwar shi ta baya, wadda take ƙoƙarin taɓa farin cikinsa a yanzu. Hajiya ce ta fito mata da wadan madaidaicin gadon. Ki riƙa shan wannan, bai da illa ga cikinki, amma za ki ji daɗin amfani da shi. Zuma ce haɗin Sudan na sa aka kawo muku ke da yayyunku. Ta jiro wata gumba mai kwakwa da su gyaɗa da aya ta ce ki riƙa damawa da nono. Duk ba su da illa, kuma ko shekara za ta yi ba za ta yi komai ba. Godiya ce sosai tare da jin matar ta ƙara shiga ranta. Ta ɗiba murfin ta sha tare da ƙarawa domin zumar har da dabino. Tana jin garɗinta sosai. Ta ce ki sha a hankali saboda zaƙi. Duk da ba ta da damuwa, amma gudun kar zuciyarki ta riƙa tashi. Kunya ta ji kaɗan ta rufe ta domin ita daɗi ta yi mata, ko don kwaɗayi za ta iya sha. Ya kuma wajen su baban na? Ta ce duk lafiya ƙalau suke. Ya kuma ma'aikatan da na kawo miki, sun miki? Cewa ta yi i kawai baba na ce ta tsaya ko don gyara gidan da girkin sojojin da ke gidan. To aikin ba zai mata yawa ba ko za a ƙaro wata tsohuwar ne? In ba kya ra'ayin 'yan matan? A'a, ita ma ta isa. Zan ɗauke ta gobe mu koma bariki kafin a dawo. Ai ba damuwa, duka gidanki ne, in kina buƙatar wani abu ki faɗa sai a tanadar miki. Godiya ce sosai tana ƙara godewa Allah da ya bata uwar miji ta gari. Wayar da ce ta ƙara ta ɗaga, ganin sunan shi ne yasa ta ki ɗagawa. Sai da ya kira ta sau uku amma bata ɗaga ba. Tana zaune tana ƙara kurɓar zumar ta. Ya turo ƙofar tare da haɗe fuska. Dan wulakanci ba kya ganin kira na ne? Kallon shi kawai Hajiya ta yi ta kada kai. Fatima, tashi ki je. Ya baki uwar da zai baki sarkin naci. Shi dai juyawa yayi ta miƙe tare da gyara mayafinta ta nufi ɓangaren nashi na gidan. Domin kuwa ba bakonta ba ne, don haka ta san hanyar da za ta sada ta da gefen shi. Ba ta san me ke damun shi ba da ya dame ta sai ta zo. Riƙo hannunta ya zaunar da ita ya ce yau dan kin ganki a wajen Hajiya shine kike min wulaƙanci ko? Kallon shi kawai take tana murmushi don shi lamarinsa sai dai du'a'i. To a nan za mu zauna, ba za mu ƙara fita ba sai da yamma, idan za mu tafi sai mu je mu mata sallama. Sai wajen yamma din suka fito domin tafiya, falon suka same su ita da 'yan matan. Ayar ciki na bayar ko kun wuce ni, ashe kuna ciki. Ita dai Yasmin kunya ce ta rufe ta, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Hajiya, ina hutawa ne, gobe fa zan koma, yanzu ma idan na shiga gida sai gobe idan zan tafi zan fito. Ya faɗa ko a jikin shi. To na ji mara kunya, sauka lafiya. Shiga ɗaki ce ta fito mata da zuma da turarukan wuta ta haɗo mata ta bawa cikin 'yan matan suka kai musu mota. Ta rako su da addu'a suka tafi cike da farin ciki. Shi ya tuka motar har suka isa gida lafiya. Ta so ya kai ta gida ya ƙi, ya ce yaushe ta bar gidan. Ta kuma so ya kai ta bariki ya ƙi, ya ce ba sai ta je ba, ga gidanta nan. Shiru kawai ta mai, ita kaɗai ta san me ta shirya bayan tafiyar shi. A daren ji suka yi kamar kar gari su waye, kar gari ya waye saboda kar su rabu da juna.
Domin shi dai baya son tafiyar da zai raba shi da Yasmin ɗinsa. Tun asuba ya shirya ya fito a uniform ɗinsa na kaki, ya yi kyau. Fitowa yi suna sallama, tuni zuciyarta ta karye, ta rungume shi ta fara kuka. Lallashinta ya fara ya ce, "Haba, kar ki karya mun gwiwa mana madam, ki mun addu'a sannan ki kula mun da baby na. Please ki kula sosai, kin ji? Ba ku da matsalar kuɗi, kuna da komai a hannunki. In kina son wani abun kawai ki aiki wani sojan ya siyo miki. Kin ji ko? Ba na son ki riƙa wahalar da kanki." Murmushi ta mai ta ce, "To shikenan. Yauwa, a yi min dariya don Allah. Haba matar soja, ki zama jaruma mana. Yanzu idan baby ya zo ya ga zan tafi, ya ga maman shi na kuka, shi ma kukan fa zai riƙa yi." Murmushi ta tare da cewa, "Ka je, baban Auwal na jiran ka. Allah ya kare mana ku. Yauwa matata, na gode, Allah ya sada mu da alkhairi." Bata iya raka shi ba sai da ya fita ta sa kuka mai sauti ta koma ɗakin. Sai ta ji gidan yi mata mugun girma. Yanzu dama ganin shi tare da ita yasa san bata ganin girman gidan. Komawa ta tare da kunna wayarta ta fara chatting a group domin rage zaman kaɗaici. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yanzu tana samun shi a koda yaushe idan ya kira ta. Sai dai kullum ƙara tuna mata yake ta musu addu'a. Ta yi matuƙar kewar shi, shi ma haka ne a gefen nashi. Sai dai aiki ba zai bar shi ya zo ba. A cikin wata ɗaya duk sati suna haɗuwa a gidansu ita da 'yar uwarta. Wani lokacin ma tare suke zuwa gidan Hajiya da ita 'yar uwar tata. Ta jejje gidan 'yan uwan shi da ke nan Kaduna, su ma sukan zo mata. Ga cikinta ba shi da matsala, Allah ya bata ciki mai sauƙi. Bayan wata 3 ita da oga sai dai waya ko video call. Duk lokacin da ya video call da ita sai ya rikice mata, ga cikinta ya fara bayyana. Sai ƙara haskawa take yi. Ba ta da damuwa yanzu sai ta rashin mijinta. Yau ma da suka yi waya rigima ta samu, ita dai tana son ganin shi. Dariya ya yi mata ya ce, "Madam, kina tunanin kin fi yin damuwa ne? Kawai ina sharewa ne. Wallahi abubuwan da muke gani a nan sai a hankali. Duk lokacin da muke ganin abun kamar yayi sauƙi, sai kuma su bullo mana ta wani ɓangaren. Haɗarin wurin nan ƙaruwa yake yi. Yanzu ma ba za mu samu shigowa ba sai ƙarshen watan nan. Please ki kula da kanki, ki kula da baby, ki ce da baby daddy yayi missing ɗinta tare da mamanta." Ta rasa dalilin da take yawan jin faɗuwar gaba, gashi ya hana ta zuwa gida ko za ta rage damuwa. Sai yawan mafarkai da take yi akan mijin nata kullum. Idan ta kira shi ta tambaye shi lafiya, sai ya ce lafiya ƙalau yake, ta dai ƙara yi musu addu'a. Ganin hankalinta bai kwanta ba, yau ta shirya ta tafi gidan Hajiya tare da faɗa mata abin da take ji. "Ni ma Fatima kullum hankalina ba a kwance yake ba. Idan na kira shi sai ya ce min ƙalau suke." A gidan Hajiya ta kwana a ranar dan ba za ta iya komawa gidan ba gaskiya. Hajiya sai ƙara kwantar mata da hankali take. Da sassafe tana zaune a kan dardumar sallah tana lazumi, wayar ta ta ƙara. Hajiya ce ta miƙa mata, "Gashi ana kiranki." Sai da gabanta ya faɗi, kira da sassafe, waye wannan? Ganin baƙuwar lamba ya sa gabanta faɗuwa. Ɗauka ce kawai tare da cewa, "Hello. Please, ina magana da matar Muhammad Abdullahi ne?" Gabanta ne ya mugun faɗuwa tare da cirewar a kunnenta, domin daga ji ba alkhairi za a faɗa mata ba. Ta saki wayar. Hajiya ce da ta ga haka ta taso tare da ɗaukar wayar jin ana yin magana. Tun ta sulale ƙasa ta zama yan bori, jin salatin Hajiya ya sa ta da hankalinta. "Ba abin da ya same shi ko Hajiya? Ki faɗa min lafiya lau mijina yake? Ki faɗa min dan Allah me ya faru da shi? Ba zai dawo na gan shi ba, ya ganni ya ga bebin shi?" Sambatu kawai take yi, duk ta ruɗe. Hajiya ce ta ce ta shirya mu je asibiti, mijinki na can. An ce wai 'yan fashi ne suka kawo musu hari, wasu sun mutu, tashi mu je in ga halin da yake ciki Fatima. Ta faɗa jikinta yana yin rawa. A ruɗe ta miƙe, ko iya canza kayan jikinta ba ta yi ba. Kayan bacci ne dama, sai ƙatoton hijabi a jikinta. Fitowa harabar gidan suka tsaya. Direba ya taso suka shiga motar, duk a ruɗe suke. Ga wani irin juyi da cikin take, sai salati kawai suke yi. Ikon Allah ne ya kai su asibiti. Hajiya ta ce, "Yanzu ki kira mana nan ba Ahmad mu ji suna ina." A nan ta ji hankalinta ya kuma tashi, tana da Ahmad da ta yi. Ya kamata a ce shi ya kira ta ba wani daban ba. Allah dai ya rufa musu asiri. Tun daga bakin gate suka fara tambayar sojojin da aka kawo daga Birnin Gwari. A yau ne ko jiya? Wani ya ce MG Abdallah suna operation lafiya. Babu abin da ya same su. Wajen ya nuna musu gabaki ɗaya ba sa iya cewa komai, ƙarfin hali kawai take yi. Ga Hajiya ma gabaki ɗaya ta gama ruɗewa. A zaune suka samu Ahmad, hannun shi nannaɗe da bandeji, ga goshin shi da filasta, sai saurin ƙarasa wurin shi. Jikinta na rawa duk ta rikice. Hajiya ce ta fara cewa, "Ahmadu, ina baban nawa? Ma me yasa kuka zo? Wa ya faɗa muku?" "Wani ne ya kira ni a waya yanzu," Yasmin ta bashi amsa. "Oga na emergency, ya samu rauni ne sosai a kai da hannu. Ko da muka iso nan bai ma sani ba. Za su yi mai x-ray ne kafin mu san ko da wani raunin." Kuka Yasmin ta sa mai cin zuciya tare da rungume Hajiya da ita ma ƙarfin hali kawai take yi. "Me ya faru da ku ne, Ahmadu?" "Wallahi mama, tun farkon watan nan sai an kawo mana hari. Allah baya ba su sa'a, jiya kawai suka yi mana kwanton ɓauna. Sun kashe mana sojoji sosai. Oga ya yi ƙoƙari sosai wajen faɗa da su, gashi ba mu da makaman da suke da shi. Duk da ya ji rauni haka yake faɗa da su, sai daga baya ne ma muka gane ya ji rauni bayan mun samu nasara a kansu, mun kama wasu, wasu sun gudu." Wani irin kuka ta sa mai ƙarfi. "Yanzu ba za mu gan shi ba?" "Eh, yanzu sun kai shi ɗakin hutu, in sun gama duba shi. Ku taya shi da addu'a kawai mama." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Hajiya ke ta maimaitawa. Wuri ta samu ta zauna, Yasmin ma ta zauna. Har wani jiri take ji yana neman kada ta. Yanzu shikenan baban Amla ya rasu? Wayyo duniya. Duk da bata da halin da mijin nata duk da bata san halin da mijin nata yake ciki ba, amma ta mugun tausaya maman Amla. Domin kuwa Ahmad ya gaya musu har da shi a cikin masu mutuwa. Matsowa kusa da Yasmin ya ce ta ara mai waya zai kirawo Maryam ya faɗa mata halin da ake ciki kuma ta kawo breakfast saboda Hajiya. Hankalin Maryam ma ya tashi. Ta kira su baba ta faɗa musu su ma. Kafin ki ce me asibiti ya cika tab da yan uwa da abokan arziki har da yan uwan shi duk sun zo. Kowa sai a da Allah ya sa su ga su ji alkhairi suke yi. Yasmin dai ta yi kuka domin kuwa har ta ma rasa hawaye, yanzu kawai kallon mutane take. Lallashinta ake yi, "Ki daina kuka hakan nan, kin ga ba ke kaɗai ba ce. Ga tea na an haɗa miki ki sha, karki ki daina tayar da hankalinki, kin ji?" Hajiya ke lallashinta. Mama ce ta ce, "Bar ta Hajiya, tunda ba ta da hankali. Ba za ta yi addu'a ba sai dai ta zauna tana wani kuka. Ai addu'a yake buƙata ko? Kukan naki ne zai sa ya warke ko kuwa kaddara ce za ta canja?" Yi bi ta a hankali Saudi, baba ya faɗa yana mai jin tausayin 'yar tashi. Wasu wasa a ƙarfe 10 ba su sa shi a ido ba. Ga kukanta ya ki tsayawa, kowa da ke wurin ita yake tausaya domin kukanta irin mai ban tausayin nan ne. Jiya ta gama waya da shi, yau a kira ta a ce ga mugun halin da yake ciki. Abin da take tunawa irin alkawaran da yake yi mata a kwanan nan idan sun ɗau waya, "Baby, ina dawowa za mu je mu ma mu yi wa baby shopping, mu fara ajiye kayan tarbar babyn mu." Kullum magana shi kenan, bebin shi da kuma kewarta. Shafo cikin ta yi tare da rintse idanuwanta. Ta yi magana a cikin zuciyarta, "Insha Allahu babanka zai tashi, zai yi wasa da kai my baby." Don hankalinsu ya gama tashi ganin har 12 ba wata magana. Sai likitoci ke fita da shiga. Sai kusan ƙarfe 1 suka kira Ahmad ya shiga, sai da ya ɗauki lokaci ya fito. Ta tashi da sauri ta nufe shi. "Lafiya baban Auwal?" "Alhamdulillah, ku zo ke da mama ku gan shi. Ba sa bari mutane na shiga ciki, ko yanzu na roƙe su ne da kyar." Cikin sauri ta wuce ko Hajiya bata jira ba. Sai dai tun daga farkon ɗakin jikinta ya mugun sanyin ganin sojoji kala-kala a jere, kowanne da tashi matsalar. Wani ba hannu, wani babu kafafuwa, wasu kuma ba su san inda kansu yake ba. Wallahi duk wanda ta san 44 gefen 'yan lafiya dole idan har ka taɓa sojoji ne daga Maiduguri sai ka musu kuka. Kaga mutum da ran shi ya rasa kafafu ko wani ɓangare na jikin shi saboda bautawa ƙasar shi. Ku taya sojojinmu da addu'a, suna cikin haɗari a rayuwa. Wata ma mijinta zai mutu shekara guda bata sani ba, wasu ko wasu ba za a gani ba. Ba wanda zai gane sai wanda yake rayuwa cikin sojoji. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.
Kamar wadda akwai ya fashe mata, ta kasa karasawa wajen da take tunanin MA ɗinta ne a kwance. Hannun shi a nannaɗe, ga kan shi ma haka, da fuskar shi a kumbure kamar ba shi ba. Wani irin jiri ne ya so ya yarda ita. Hajiya ta riko ta tamau, duk da ba ta da ƙarfi ita ma. Ta karasa da ita cike da ƙarfin hali. Kuka ne ya kubce mata, ta rufe bakinta domin a kwance yake kamar gawa. Ko motsi baya yi, ga oxygen a hancin shi. Bai san lokacin da ta sulale a suma ba, da taimakon Ahmad suka fita da ita. Sai da aka bata gado a wani ward ɗin, suka ɗaura mata drip tare da allurai kafin ta farfaɗo. Ta zabura ta sa kuka. "Mama, ku cire min ruwan nan, zan koma wurin shi in gan shi ko ya farfaɗo." Mama idanuwanta sun ciko sosai don ta bata mugun tausayi. Anti Maryam kam sai da ta kuka ganin halin da mijin yar uwarta take ciki. "Ki yi haƙuri Yasmin, ki ci wani abin, kin ga yanda kike. Likita ma faɗa ya ce har da rashin cin abinci ma ya janyo miki jiri. Ki kwantar da hankalinki, da izinin Ubangiji zai samu lafiya." "Ma ba ki ga halin da Muhammad ke ciki ba?" ta faɗa tana wani irin kuka. "Ki yi haƙuri, kin fi mahaifiyar shi son shi ne? Ki kwantar da hankalinki ko za ta samu ƙwarin gwiwa. Kina kallon tsohuwar nan akwai tawakkali da ƙarfin imani." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.